Ai tun da ka taɓa, ka mai da shi abin da ka taɓa ɗin.
الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما
Kake taɓa ba, ka zo taɓa ba.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. Alhamdulillah, yau 1 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da hijirar shugaban halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1447 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan 2 ko miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2026. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, a wannan gari namu na Kaduna, a wannan unguwa ta mu ta Rigasa, a wannan layi namu mai albarka, a wannan zawiya tamu, wannan masallaci namu na Zawiyatul Fatimiyya Tijjaniya. Alhamdulillah, wancan shekarar mun tsaya cikin Suratul Kahfi, mun tsaya aya ta 59. Yau za mu tashi aya ta 60 daidai. Mai jan baki yau da kullum Alaramma Muhammad Kamil ibn Sheikh Salih Mai Barota, ni kuma Muhammad Mujtaba ibn Sheikh Abdullahi Mai Barota ni zan yi fassara. Wa iz qala Musa li fatahu, ya Rasulallahi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa saurayin nan nasa, ma'ana hadiminsa, fatawa a nan ai khadimu. Annabi Musa yana da hadimi, yana da yaron gida wanda ake kira Yusha'u. Sunan yaron mene? Yusha'u. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa annabi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce mai yaron gidansa Yusha'u bin Nun, yana daga cikin mutane masu daraja a cikin Banu Isra'ila. Malaman tafsiri suka ce an ambace shi da Yusha'u ne saboda ya kasance yana yawan bin Annabi Musa, sannan kuma yana yawan yin hidima ga Annabi Musa. Ma'ana, idan kana hidima ga wanda yake gaba da kai ko malami, to malamin zai zama yana ƙaunar ka. Idan kana yawan yin hidima Ga babanka, babanka zai zama yana ƙaunarka. Saboda haka ku kasance masu hidima ga malamanku. Za ka iya ɗaukan kayan malamanka ka wanke, za ka iya ɗaukan kayan mahaifinka ka wanke. Abin da ya sa wannan bawan Allah, wannan matashi ya fi kowa kusa da Annabi Musa, saboda yana yawan yin hidima ga Annabi Musa, shine Yusha'u bin Nun. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa iz qala Musa li fatahu, ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya gaya ma wannan yaro nasa, yace la abrahu, ni ba zan gushe ba, hatta abluga, har sai na kai majma'al baharaini, wani wuri da ake kiransa majma'al baharaini. Wannan wurin wuri ne na haɗuwa da Annabi Musa da Kidir. Wasu malamai suka ce Kidir annabin Allah ne, waɗansu kuma suka ce waliyi ne, abdun min ibadina, Allah ya ce bawa ne daga cikin bayinmu. To idan Annabi Musa, idan Kidir ya kasance annabi ne, to ba zai yi wa Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusul a zamanin shi, a ce kuma a zamanin shi, ma'ana zai yiwu Allah zai iya fifita wani wanda ba annabi ba da ilimi fiye da annabin ilimi. Abin zai bada mamaki ko? Allah zai iya fifita waliyi ya fi annabi ilimi kuma su zamani ɗaya. Amma kusanci da Allah babu wanda ya kai annabin Allah. Amma ilimi Allah zai iya fifita wani wanda ba annabi ba, ya fifita shi akan annabin da ilimi, kamar yadda Allah ya fifita Kidiru da ilimi akan Annabi Musa. Ba kuma dan Kidir ɗin ya fi Annabi Musa, gashi sun yi lokaci ɗaya, zamani ɗaya, kai har ma Allah ya gaya wa Annabi Musa ka je ka neme shi, ya fi ga ilimi. To shine Annabi Musa yake cewa la abrahu, ba zan gushe ba, zan fita in ta nema hatta buluga majma'al baharaini, har sai na je wannan wuri da ake kiran shi majma'ul baharaini, aw amdiya huquba, ko kuma in ta tafiya ba tsayawa zamanin nuka. Huquba shine zamanin naka, shekaru kenan, ma'ana sinin. Fahimta ko? Falamma balaga, yayin da Annabi Musa da shi da Yusha bin Nun suka isa majma'a bainihima, matattaran tsakaninsu, na siya hutahuma, sai suka manta da wannan ainihin kifi nasu, ma'ana kifin sai ya fito daga cikin jakar sai ya fada cikin ruwa. Daga nan fatta gaza sabilahu, sai kama hanyar safil ba da a cikin kogi, ya basa saraba, hanyar ta bushe, sai ci gaba da tafiya abinsa. To wannan yana buƙatar tafsiri da bayani, tarihi ne mai zaman kansa. To da wannan ne za mu buɗe wannan littafi mu karanta mana kisan kamar yadda muke kuka lura shekarar da ta wuce a ba mu bar kissan Ashabul Kahfi ba sai da muka feɗe ta tun daga kai har wutsiya. Haka ne? In ba ku manta ba ko? Kissan Ashabul Kahfi. Dan yanzu inda za mu tambaye ku a nan masu ƙwaƙwalwa daga cikin ku labarin Ashabul Kahfi, mun san cewa insha Allah kun kiyaye shi akan ku ko? To saboda haka yanzu ma za mu yi muku bayani kissan Annabi Musa da Kidir. An fahimta ko? A qala Ka'bul Ahbar adallahu azza wa jalla taurata li Musa, Allah ya ba da at-taura ga Annabi Musa, wa atahu min al-ilmi kathira, Allah ya ba Annabi Musa ilimi mai yawa. Faqala, yana magana da Allah, shi sa ma Allah ya gaya mana wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Cikin baiwar da Allah ya ma Annabi Musa, yana magana da wa? Yana magana da Allah. Shi sa ma ake kiran shi da kalimullahi ko kalamullah. An fahimta ko? To ana nan ana nan, faƙala, sai Allah ya ce fa'auhallahu ilaihi, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa, ya ce masa annali abdan, lalle ina da bawa, ataituhu min al-ilmi, na bashi ilimi malam ya tika, abin da bai zo maka ba. Yana da ilimin da baka da shi. Kuma gashi shi Annabi Musa annabin Allah ne, wancan kuma bawa ne daga cikin bayin Allah waliyi, kuma yana da ilimin da Annabi Musa ba shi da shi. Saboda haka ba an mamaki ba da in ka dace Shehu Tijjani ya haɗa ilimin annabawa, ka tsaya kana mamaki. Mai ba da ilimin Allah ne, in Allah ya bashi kai saka hana? Kai saka hana? Saboda haka ga annabin Allah, amma Allah ya gaya mai ga wani bawa daga cikin bayi, shi ba annabi ba ne amma ya fi Annabi Musa ilimi. Nan Musa na ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa wanda Allah ya buga misali da su. Annabawan Allah 124,000, aka yi tankaɗe da rereya, aka fitar da guda 313, duk da haka annabi Musa na ciki. Aka ƙara yin tankaɗe da rairaya, aka fitar da guda 25, duk da haka Musa na ciki. Aka ƙara yin tankaɗe da rairaya, aka fitar da guda biyar, biyar ɗin nan duk da haka Musa na ciki, wanda suka fi kowa daraja. Wa minka wa min Nuhin wa mene wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ko ya Rasulullahi, da kai da annabi Nuhu da annabi Ibrahimu da annabi Isa da kuma da annabi Musa. An fahimta ko? To duk da haka a cikin biyar ɗin na annabi Musa yana ciki. To duk irin girman nan wanda Allah yana cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Ko waɗannan manzanni ne, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita shashi su akan shashi. Minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda ya magana da Allah, akwai wanda Allah ya magana da shi. Waye wanda Allah ya magana da shi? Annabi Musa. To duk da wannan fallar da Allah ya ma annabi Musa, sai gashi Allah yana cewa akwai wanda ya fi shi ilimi kuma shi ba annabi bane. Wurin ka samu wani wali an ce maka ya fi annabawa ilimi, ba abin mamaki bane. Ga annabi Musa ma babba daga cikin annabawa, amma kuma ga wani wali ya fi shi ilimi a zamani ɗaya, kuma suka yi lokaci ɗaya, har ma sai annabi Musa ya tashi tafi wajen wannan wali neman ilimi, ya tafi wajen shi neman karatu. An fahimta?